DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da wannan lokaci da kuma saduwa da ku a wannan zaure na ra'ayin malamai. Zanga-zangar da ta ɓarke a Najeriya a makon da ya gabata kan tsadar rayuwa da rashin shugabanci na gari, wadda ta faro a matsayin zanga-zangar lumana, ta rikide zuwa tarzoma da asarar rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. To shin wani darasi aka koya, kuma ina mafita ga wannan rikici da kuma halin da aka shiga? Domin tattauna kan wannan batu mun gaito baki da suka hada da Sanata Kawu Sumaila, ɗan majalisar dattijai mai wakiltar Kano ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. Da kuma Barista Solomon Dalung, tsohon ministan matasa da wasanni a tarayyar Najeriya. Akwai kuma Alhaji Abdulkadir Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda na Najeriya. Kana muna tare da Barista Junaid Muhammad Zakari, shugaban gamayyar ƙungiyoyin cigaban 'yan kasuwar Singa a jihar Kano a Najeriya. Akwai kuma Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar jihar Kaduna a Najeriya. To idan zan fara da Sanata Kawu Sumaila, babban abin da jama'a suka ta kuka da shi dangane da wannan zanga-zanga shine gazawar gwamnati da rashin shugabanci na gari. Kai dai dan majalisar dattijai ne a Najeriya kuma shugaban al'umma. Shin kai da ma cewa akwai raunin shugabanci da gazawa wajen biyan bukatun al'umma?
To, assalamu alaikum. Kowa ya san amsar nan. Gaskiya ne akwai matsala ta shugabanci a Najeriya. Kuma matsalar nan ba wai ta mutum ɗaya ba ce. Kasawa ce ga baki ɗaya ta tsarin da aka fitar da shugabannin da kuma yadda shugabannin suka samu yanda al'amari yake. Wannan kan ba za a iya musawa ba.
To amma me kai ga wannan yanayi da aka shiga na rashin shugabanci na gari?
Ni a iyaka fahimta ta, wato tsari ne guda haka. Misali na farko, akwai hanyar da ake samarwa da shugabannin. A su dai shugabannin nan, wato daga cikin al'umma aka ɗebo su. To hanyar da ake samar da su, hanyar akwai kurakurai a cikinta wanda ya kamata a ce an gyara wannan kurakuran. Na biyu, wato dokoki da tsare-tsaren da shugabannin da idan sun zama suke aiki da su, wannan ma akwai buƙatar sake gyaran su ƙwarai da gaske, wa'ana institutions da kuma yanda masu tafi da institution ɗin suke. Na uku, akwai hali shi ma na mutanen ƙasa gaba ɗaya wanda ya kamata su ma su canza tsare-tsarensu, domin su dai mutanen ƙasa su ne za su zaɓo shugabannin nan, kuma su ne za su sa ido a kan yanda shugabannin suke tafiyar da aikinsu da kuma ma'aikatu ko kuma cibiyoyin ko kuma tsarin gudanarwa na kowace ma'aikata da kuma ƙasa. Dole a tsaya wayannan abubuwa guda uku suna da kyakkyawan, suna da kwakwaran tasiri a wajen gudanar da shugabancin al'umma.
To madalla, za mu sake dawo gare ka a Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Barista Junaidu Muhammad Zakari, shugaban gamayar ƙungiyoyin cigaban 'yan kasuwar Singa a jihar Kano. Barista, a wannan zanga-zangar da aka yi, mutane da dama musamman ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa sun yi asara mai yawa sakamakon kwasar ganima da masu zanga-zangar suka riƙa yi, kamar da yadda a gani a jihohi da dama. Ya za ka bayyana girman asarar da 'yan kasuwa suka yi musamman a nan Kano inda kake?
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Yadda ka faɗa ba shakka haka ne, kuma Kano babbar cibiya ce ta kasuwanci, kuma ana gudanar da hada-hada kullum a cikin birnin Kano da kewayenta na abin da ya shafi kasuwanci, wanda masana tattalin arziki suke kimantawa kamar na biliyan 20. Kuma a cikin wannan biliyan 20 ɗin da ake kimantawa, wato ana iya samun karuwa kamar ta kaso 5 cikin 100, wadda idan ka duba za ka ga in ka ɗauke wato ainihin kayayyaki da aka lalata ko aka ɗiba, iyaka wannan asarar da aka yi kwana 5 ba a ci kasuwa ko ba a yi hada-hada a cikin garin Kano ba, wato babba asara ce matuƙa da gaske, wadda za ka iya kimanta ta da cewa ta kai kusan biliyan 100 a wannan kwana 5. Sannan bayan haka an samu wa kamar matsaloli na fasa wasu shaguna da kuma wato ainihin yanayi na kantuna da stantuna da aka tattaɓa kaya, wanda shi ma wannan ya haɗa kuɗaɗe masu ɗumbin yawa, wanda shi ma za ka iya maganar cewa wasu biliyoyi ne na yauri. Kuma wannan abu wato ainihin ya ɗan sa mutane a cikin wani yanayi, musamman waɗanda sai sun fito za su ci abinci, sai sun fito za su nemi abin da za su ci, an ɗan sa mutane a cikin tasku da kuma ƙarancin shi kansa kayan abincin na siyarwa. Wannan shine abubuwan da suka faru.
Kuma duk da cewa muna yaba ita hukuma ta yi iyaka bakin ƙoƙarinta wurin shawo kan lamarin ta yadda za a dawo harkoki kuma kullum.
Tama barista, lamarin da kai ga wannan zanga-zanga ya haɗa hadda zargin da wasu ke yi cewar 'yan kasuwa su ma suna tsawwala farashi, wanda ya sa kusan talaka dai ba iya samun ainihin yadda zai iya siyan wasu abubuwan bukatu ba.
To, wani abu da ake zargi na 'yan kasuwa, gaskiyar lamari idan an duba za a ga zarge-zarge ne waɗanda suke da faɗi, kuma za ka iya tallafawa ko za ka iya ɗorawa da yawa daga cikin ɓangarorin. Misali, in ka ɗauki ɓangaren gwamnati, akwai tsare-tsare da tattalin arziki wanda in ka ɗauko ƙarin kuɗin wuta da ƙarin man fetur da aka yi da kuma wato shi ainihin yanayin yadda aka kare darajar naira, za ka ga yawancin kamfanukan da ake da alaka da su da kuma manoma da suke sayan taki da sauran kayayyakin harkokin noma, za ka ga suna kokawa akan wannan abin ya jawo wato shi kansa abubuwa suka ta'azzara na harkokin na yau da gobe, na bukatu na rayuwa da kuma na kayan abinci. Kuma ba shakka wannan matsala mu ma mukan ta korafi ga su kamfanonuka, domin kamar ita kasuwar mu kasuwa ce wacce ta ta'allaka da kayayyaki da ake sarrafawa, ma'ana na abinci da sauran na bukatu. Kuma duk lokacin da ka zaburo kai korafi wa kamfani, zai gaya maka cewa bai samu isasshen dala da zai so kaya ba, ko kuma yanayi na wato ta'azzarar shi kansa kuɗin wuta da aka ƙara da dai sauran wasu tsare-tsare da su suke ci musu tuwo a ƙwarya. To da haka ne muke ta ganin cewa ya kamata lalle a ce an samu duba waɗannan yanayi domin ya zama cewa an samu ingantaccen rayuwa ta al'umma, kuma mutane sun samu sassauci, al'umma ƙasa sun samu sassauci.
Tuma da za mu sake dawo gare ka, barista Junaid Muhammad Zakari, shugaban gamayyar ƙungiyoyin cigaban 'yan kasuwar Singa a jihar Kano. Sanata Kawu Sumaila, kana jin mu?
Ina ji ƙwarai da gaske.
Yawwa, to a ɗazu kai bayani dangane da tushen matsala ta shugabanci na gari. Wasu na cewa a yanzu a halin da ake ciki, in banda 'yan siyasa babu wanda ke jin daɗi yanzu haka a Najeriya. Wani darasi zaka ce kun koya daga wannan zanga-zanga?
To alhamdulillah, ina kallon ni dai kamar iri na da ɗaiɗaiku waɗanda muka haɗa ra'ayi ɗaya da su, bana zaton akwai wani sabon abu da muka gani a cikin wannan zanga-zanga. Duk mai hankali wanda yake shiga cikin mutane, yake sauraron al'umma, kuma ya sani damuwa da fushi ya kai ƙarshe a tsakanin al'umma. Ko yaya wani abu ya taso, mutane za su yi irin wannan fitowar. Don haka ba wai wani abin mamaki ba ne. Amma dai abin da ya sake bani tsoro shine wato su kansu al'ummar ƙasa da suke ta sha'awar ganin an samu canjin, to akwai kwakwarar ko kuma akwai babbar matsala. Matsala ita ce, in ka kula, abin da ya janyo matsalar wannan zanga-zangar gaba ɗaya shine ba ta da kwakwaren shugabanci wanda za su masu zanga-zanga za su yi wa wannan shugabancin biyayya. In an ce ku tsaya, ku tsaya, mu je, mu je. Wannan ba ƙaramar matsala ya haifar ba, wanda ina ganin da a ce ko waɗanda suke cewa kar a yi zanga-zanga, kar a yi zanga-zanga, abin da suke jin tsoro kenan. Wato al'umma dole sai da shugabanci. Da haka wannan ya sake nunawa da ƙarfafa tunaninmu cewa dole muna neman ƙwaƙƙwaran shugabanci a kowane irin matakai. Kuma dole ne mutane su sake fahimta ganewa meye abin da zai iya fitar da mu daga cikin wannan matsala. Kuma wato wannan damuwar da mutane suke ciki da kuma matse su da aka yi shi ne ya janyo kaga mutanen da suka fito ɗin wasu sun tafi suna aikata wasu laifuffuka a ƙasa. Wani ya sa su ko bai sa su ba, tuni zuciyarsu dama ta raya su je su yi wannan abin. Ina ga abin da dai zai sake nunawa ga dukkanin wani wakili ko kuma wanda aka zaɓa yake kan wata kujera shine mu sake jaddadawa, kuma ya fito a fili cewa mutane sun zo su ƙarshe, abin da suke nema ya za a iya yi a samu shugabanci wanda za su iya yarda da shi a matakai daban-daban wanda za a jira. A ƙarshe, in ka kula 2013, 4 har 2015, a mutane sun shiga irin wannan damuwar, sun shiga tsoro da ɗarɗar, kuma an ta yin abubuwa wanda mutanen suka yi ƙoƙarin fitowa tun 2012. Amma abin da ya dakatar shi ne a wannan lokacin mutane suna ganin ai ga jam'iyyar APC, ga Buhari, karkari iyaka 2015 ne. Kuma majalisar wakilai a wannan lokacin ba ta tare da gwamnati, tana ta yin abin da ra'ayi irin na 'yan ƙasa. Wannan ya sa 'yan ƙasar suka yi haƙuri har Allah ya sa aka zo aka yi zaɓe. Yanzu abin da ya fito shine Kamar mutanen ƙasar gaba ɗaya sun nuna mana cewa gaskiya ba su gamsu ba, domin gabaki ɗayanmu da ɓangaren zartaswa da ita majalisar da elite gabaki ɗaya, wato masu faɗa a ji a Najeriya, mun dunkule a gefe guda, su kuma talakawa wanda suke ƙoƙarin ganin sun tsira da rayuwarsu ta yau da gobe su ma suna ɓangare ɗaya. Shi ne yasa kaga da suka tashi ba su bambance tsakanin ɗan siyasa ko wani ɗan kasuwa ko wani mai kuɗi ba. Matuƙar kana haskawa a cikin al'umma, to sun yarda cewa kana da matsala da ko kuma kai ne sanadin matsalar da suke ciki.
Madalla, muna godiya Sanata Kawu Sumaila. Yanzu bara mu je wajen Profesa Tukur Abdulkadir. Sanata Kawu Sumaila ya yi bayani mai gamsarwa na tushen shugabanci. Matsalar rashin shugabanci na gari ya wato ta'allaka ne ko ya samo tushe daga ainihin waɗanda ake zaɓa ko kuma shugabanni da ake samarwa. Ka yadda da waɗannan dalilai da sanata ya bayar, ko akwai wasu ƙarin dalilai da ke ganin su ne a ainihin ya kamata a ce an bi an yi la'akari da su wajen samun shugabanci na gari?
Gaskiya na gamsu da dalilan da ya bayar, domin duk wata al'umma idan ya kasance ko ƙasa ko ƙasa ce mai tasowa ko kuma ƙasa ce da ci gaba, in ya zamanto akwai na ƙasa a shugabanci, to dole a samu matsala. Kuma abin da yake faruwa a jamhuriya ta huɗu, gaskiya in ka ji bayanai da yawa masana da suke yi, in ba manta ba kwana-kwanan nan irin su Professor Jibrin Ibrahim duk sun gabatar da takardu, irin su Professor Alkasum Abba, inda suka kawo matsalolin da ya shafi tsarin yadda ake gudanar da tsarin shugabanci gaba ɗaya.
To na mun kuma samun matsala dai da layin Professor Tukur Abdulkadir. Bara in sake koma wajen Sanata Kawu Sumaila. Sanata, wani abu da ya fito fili a wannan zanga-zanga shine jama'a sun nuna matuƙar hali da ake ciki na tsananin yunwa a ƙasa. Hukumomi da dama, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyi na cikin gida duk sun ja hankali akan haka. Shin gwamnati bata zata lamarin ya yi kamari ba ne haka?
Ina ganin gwamnati ta iya fahimta dama, ai shi yasa tun daga farko ita gwamnati in ka kula ba ta yarda cewa a je a yi wannan zanga-zanga ba, ba ta goyon baya, domin gwamnati a iyaka fahimta ta fahimci cewa wato akwai waɗanda za su fake da zanga-zangar su kawo mushkila, su kawo matsala a ciki, ba wai 'yan zanga-zangar ne kawai za su.
To amma kamar ba ta da cewar ana yunwa ba sosai a cikin ƙasa.
A ba na zaton za a ce gwamnati ba ta yarda ana yunwa ba. A misali in ka kula da shi shugaban ƙasa, kuma ba wai son kare shi nake yi ba, ai suna ta ƙoƙarin fitowa da tsare-tsare wanda zai sauƙaƙa wa waɗannan abubuwan. Duk da ka san mutum in ke kai ga irin wannan matsaya, tura ta kai shi bango, to fa duk abin da zai yi ba za a iya gani, mutum ba zai iya gani har a ce an gamsu da abin da ake yi din ba. Amma dole gwamnati ta iya fahimta mana cewa ana cikin waɗannan matsaloli, kuma akwai buƙatar a zo da tsari na gaggawa don shawo kan wannan matsala. Abin da nake kallo shine akwai abin da ake ce masanaji, wato haɗuwa a yi aiki tare. A ita gwamnatin tarayya da yawa kowa yana kallon ita ce kawai mai laifi, wanda gaskiyar magana ba za ka iya cewa wai gwamnatin tarayya ƙarƙashin a shi shugaban ƙasa a cewa ita ce kawai take da laifi a cikin wannan tsarin da ake ciki ba. Dole ne za ka haɗo da gwamnatocin jihohi, za ka haɗo da mu a majalisa, ma'ana domin mu ne wakilan al'umma gaba ɗaya. Wayannan abubuwa idan muka haɗu a tsakaninmu muka cale muka yarda ga matsalolin da suke ƙasa, akwai kuma buƙatar a haɗa ƙarfi wajen fita daga cikinsu. To daga nan za a tuntuɓi kowa, dole za a tuntuɓi 'yan kasuwa, za kuma a tuntuɓi dukkanin ɓangarori na ƙasar nan. Domin ba wai maganar yunwa ce kawai, yunwa ɗaya ce daga cikin matsalar da ake fama da ita. Akwai sauran matsaloli wanda shi ne yake sake harzuka mutane, wato shi ne abin da bature yake ce ma impunity, fin ƙarfi. Wato fin ƙarfi da yake fitowa na zahiri a cikin harkar gwamnati ko kuma waɗanda suka riƙe da matsayin gwamnati a matakai daban-daban. Wannan shi ne abin da yake sake hargitsa mutane. Shugabanni su ringa yin magana ta ganin dama, kamar dama muna so ko ba ko 'yan ƙasa suna so ko ba sa so, dole su shugabannin su ne kuma dole ya sun zauna a kan shugabanci. Kowace ƙasa tana da irin wannan matsala. Kowace ƙasa tana fama da matsalarta na tsarin tattalin arziki. Abin da ya sa na Najeriya ya sha bamban da na sauran wurare shine wato impunity da nuna isa da jami'ai da kuma 'yan ƙasa suke yi. Kuma ba wai jami'an gwamnati ko 'yan siyasa ne kawai ba, har da 'yan kasuwa. Yanzu misali kasuwanni a garin nan ana buɗewa kan buhun fulawa kawai an ƙara ₦20,000. Shin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne ya zo ya ƙara mata kuɗin, ko kuwa majalisa ce ta ƙara, ko gwamna ne ya ƙara? Ka gani, gashi dan dai an faɗa, kuma har sun yi admitting cewa eh, an ƙara ɗin, ana kuma ƙoƙarin ganin yadda za a sauke. Kaya suna ƙarewa a shagunan unguwanni, kawai ana zuwa sai gashi an zo da ƙari. To irin wayannan abubuwa ne ya kamata 'yan ƙasa su kiyaye.
Za mu sake dawo gare ka, Sanata Kawu Sumaila. Barista Junaid Muhammad Zakari, shugaban gamayyar ƙungiyoyin ci gaban 'yan kasuwar Singa. Ɗazu Sanata Kawu Sumaila ya bayani game da yadda aka buɗe kasuwa da kuma yadda aka samu ƙari na kayayyaki na wasu farashin wasu kayayyaki. Shin kun yi amfani da wannan damar ne kuka ƙara farashi ko kuwa sabon kaya ne izo?
To, alhamdulillah, wannan maganar da kake, kowa yana sanar da cewa lokacin da wannan rana da aka sa ta 1 ga watan 8 cewa za a gudanar da wannan zanga-zanga ta lumana, biyo bayan jan hankali da malamai da sauran wasu dattawa na ƙasa cewa lalle wannan ba kamar shi ne mafita ba da kuma abin da ake gudu zai biyo baya. To ya sa su kansu 'yan kasuwa da yawa sun rage abin da yake hannunsu na kayayyaki, da yawa kuma wasu sun tattara hannunsu ga me zai faru. Wannan ya jawo ƙarancin kaya matuƙa da gaske a kasuwanni da ma kuma sauran kayayyaki na abinci da na buƙata, wanda da ƙarshe ya zama na cewa bayan buɗe kasuwa an yi ƙoƙari an tashi inda aka kwana. Ma'ana manyan 'yan kasuwa da manyan diloli sun yi ƙoƙari sun fidda kayayyakinsu kuma sun ci gaba da sayarwa duk da tsananin buƙatar da ake da ita a farashin da aka kwana. To sai kuma ya zamana cewa wato an samu wata kasuwa ta ɓarke ta bayan fage, wannan ya sayarwa da wannan, wannan ya sayarwa da wannan, wannan ya sayarwa da wannan, kamar ka ce bumburutu da ake yi. Sai gashi kayayyaki farashi yana ta cancanjawa a kasuwa. Muna ta samun rahotanni daban-daban daban-daban, musamman fulawa, wanda kuma da ƙarshe ita kanta gwamnatin jihar Kano abin ya je kunnanta. Bayan matakan da muka ɗauka ta kira mu, mun bayyana mata makasudin abin da ya faru, duk da cewa mun gabatar mata da dalilan ƙarancin kayan cewa yawancin kayayyakin abinci da muke samu muna samun su ne ta wannan hanyoyin namu daga kudu, wanda kuma duk sanda aka ce wani abu ya faru an datse wannan hanya ko akwai wata matsala a hanya, za ga wannan kayayyakin abinci ba sa shigowa. Wannan ya jawo ƙarancin kayan buɗe kasuwa ba su wadata ba, kuma wannan abubuwan suka yi ta faruwa. Amma alhamdulillahi da sauran masu ruwa da tsaki na kasuwar da kuma ita shawarwarin da gwamnatin Kano ta bayar, an ɗauki matakai kuma alhamdulillah abubuwa suna saituwa. Dan a yau ɗin nan ma zan iya gaya maka cewa wato maganar da ake ta yi, wasu suna samun dama suna sai da fulawa 80,000 da wani abu. To yanzu haka ɗin nan, yau ɗin nan mun ba ƙungiyar 'yan biredi masu gasa biredi da gurasa mota biyu ta fulawa kan cewa ga ta nan a 65,000, dan yadda za su yi su ma su je su samu su raba membobinsu yadda za su samu damar gasa biredin kuma samu abin da ya kamata a kai. Wannan muna ta ƙoƙari ɗaukar matakai ne da za mu daƙile wannan dama da ake samu ta ƙarancin kayayyaki da tsananin buƙata ana gallazawa mutane. Kuma Allah da na san nan ba da ɗan daɗe ba da daɗewa ba, ita kanta gwamnatin Kano ta yi alkawari cewa wannan kamfaninnika da suka dakatar da sai da kaya za a ja hankalinsu da su buɗe shafukansu domin ci gaba da su kaya ana kawowa. Sai dai har ila yau mun kira ga ita kanta gwamnatin jihar Kano da su wannan manyan kamfaninnika da ya kamata a ce an samar mana da mu ma tsaro na abinci, ya zama na duk sanda wani abu ya shafi wannan hanyar ta Kaduna Abuja, to muna da kayan abinci wadatacce a cikin jihar mu. Shine abin da muka ba da shawara waɗannan kamfaninnika na taliya da fulawa da mai da siga da ma sauran makaroni da ake amfani da su, wanda su aka buƙata a ɓangaren abinci a wannan ɓangaren namu, a zo a buɗe rassuna a nan jihar Kano da kewayenta, sai da idan irin wannan ta taso zai zama muna da wadataccen abinci a ƙasa wanda za mu ma mu iya riƙe kanmu kafin al'amura su warware.
Tuma da muna godiya, Barista Junaid Muhammad Zakari, za mu sake dawo gare ka. Yanzu bari je wajen Barista Solomon Dalung. Barista Solomon Dalung, ku shugabannin da kuka jagoranci wannan zanga-zanga kun yi da manufar jan hankalin gwamnati game da matsaloli da suka addabi ƙasa. To amma kuma sai ga abubuwan da suka biyo baya na asarar rayuka da ma kuma dukiyoyin al'umma. Bayan wannan zanga-zanga yanzu ku kun yi nadama na jagorantar wannan zanga-zanga da aka yi?
Mun yi nadaman rashin jin kokin jama'a wanda gwamnati ta yi har ta kai ga haka. Kuma mun yi nadaman samun irin gwamnati wanda ba za ta iya sauran al'umma ba, sai dai ta saurari kanta. Amma wai nadaman shiga zanga-zanga, mun yi nadama ba. Har yanzu idan dai gwamnati ba za ta biya bukatun al'umma da halin da aka shiga ciki ba, Nadama me za a yi? Ai dama ba a shiga zanga-zanga domin neman wani biyan buƙata mutum ɗaya ko ta siyasa ba. A koyaushe haka nake. A yayin da duk an shiga halin da ba a jin tausayin al'umma ko an rabu da al'umma, ana wani abin da ya zalunci al'umma, dole a ji ra'ayina. Saboda haka ba abin mamaki ba ne, sai dai kawo koke ne na al'umma da halin da aka shiga ciki. Inda ba a shiga nan ba, kalamen ba za a ji su ba. To saboda haka waɗannan kalamen abin da ya ingasa su shine irin halin da ake. Idan ana fyaɗe wa mata, ana sace mutane a kai daji a sai da su, ba a iya tafiya, ba a iya noma, ga yunwa, to mu yi shiru, ai wannan za mu zalunci al'umma inda yake Allah ya ba mu baki mu yi magana.
To amma mai zanga-zanga ta amfanar, ta cimma biyan buƙata?
A zanga-zanga ta zanar da gwamnati, kuma ta nuna wa gwamnati cewa ikon da suke yanga da shi, mutane da suka ba su sun gane yanzu cewa iko na hannunsu. Abu na biyu, wannan zanga-zangan ta sa gwamnati yanzu ta fita ta yi bayani akan waɗansu kudade wanda suka diba suka bayar da shi, shiru ba mu sani cewa sun ba da waɗannan kudade ba da kayan abinci da suka bayar. Kaga zanga-zanga ya masa su sun ba da littafin wannan kuɗaɗen. Zanga-zanga yanzu ya sa 'yan siyasa na Najeriya sun gane cewa ba za a iya riƙe talakawan Najeriya irin riƙe su kainan kashi da ake yi su ci su ba babbaka ba. Zanga-zanga nan kuma ya sa ma waɗanda da suna zuwa su yi magana da gwamnati su ce mu ne muke da mutane, in mun gaya musu kaza zai faru. Kaga su ma sun san matsayinsu yanzu. Saboda haka zanga-zanga ta buɗe idon kowa a Najeriya, musamman talakawan Najeriya, cewa suna da iko, idan ba a saurare su ba za su yi amfani da makamin da suke da shi su jawo hankalin al'umma. Saboda haka mun samu biyan buƙata ƙwarai, ko da yake aka rasa rayuka, wannan kuma ta samu ne domin irin yadda ita gwamnatin karan kanta mai da martani.
To madalla, Barista Solomon Dalung, za mu sake dawo gare ka. Amma bara yanzu in je wajen kwamishinan 'yan sanda, tsohon kwamishinan 'yan sanda na Najeriya, Abdulkadir Muhammad Indabawa. A ranka daɗe, a ɗazu mun fara bayani dangane da irin yadda jama'a suke zargin cewa jami'an tsaro sun taka rawa wajen hargitsa wannan zanga-zanga wadda ta kai ga asarar rayuka wajen amfani da ƙarfi fiye da kima. Wannan ba shine karin farko da aka yi samun irin haka ba. Me yasa ake samun irin wannan, su jami'an tsaro ke amfani da ƙarfi, musamman 'yan sanda, wajen shawo kan zanga-zanga?
To na farko dai, abu a ra'ayi abu da gani, yawanci 'yan sanda ba su da yawan da tsoron, kamar tsoron ma 'yan masu zanga-zanga suke. Kuma kamar yadda aka fara kaga a Jos, kaga kamar yadda abin ya taso a Jos, malami na, tsohon malami na Dalon shi ne ya jagoranci. Amma kaga kamar a Kano babu tsari, abin babu, mutanen sun yawa. Kuma kamar da 'yan sanda din gaskiya training ɗinsu ya gaza. Ni zan yawa babu training isasshe da zai san yadda za su fara, a wani lokaci za su fara amfani da kulki ko a shashi mara abin da mara
A sashen roba.
A shashi na gaske.
Saboda haka dai kana gani akwai rashin kwarewa daga ɓangaren 'yan sanda.
Yawa, kuma kaga idan rashin yawan 'yan sanda shi yake kawo sojoji immediately idan an fara riot. Amma ordinary da ya kamata a ce sai 'yan sanda suna ba exhausted sannan sojoji za su shigo. To rashin yawan 'yan sanda sai ga abu kaɗan sai abin ya gagare su, dole sai ga sun shigo, sai sojoji su shigo da wuri. Kowa ya harbi, wanda ya harbi, 'yan sanda, civil defense, duk abin da bai kamata ba. Amma da wani da isassun 'yan sanda za su yi katelin abin kafin sojoji a kirawo, a ce a kirawo sojoji, to suke da ba za a samu haka ba.
Wasu na ganin cewa akwai rashin yin hukunci, idan da ana yin hukunci watakila da ba za a riƙa samun irin wannan ba, dan sanda ya harbi kai tsaye cikin dandazon jama'a.
To kamar ai ka san har 'yan sanda su kai ne, kamar da na gaya maka, idan da akwai training isasshe, a san a wani lokaci ya kamata a yi kaza, da akwai wata Kano, akwai tear gas, akwai mai, sai duk wannan sun kare kafin a zo a shashi. To su kuma matsalar su ma masu zanga-zangar da yake yawancin akwai jahilci da rashin tunani, sai su fara jifan 'yan sanda ko su fara kai musu hari. To kuma a lokacin wani zuciyarsa ba kowa zai iya daura wani abu ba, sai ga rai ya ɓaci, sai ga a harbi ko a kashe mutane. Kuma kamar yadda kace, ba za a yi bincike a game me ya kawo sanadin harbin, me ya kawo sanadin harbin, a yi bincike a gano waye harbin, me kuma dalilin da harbin ya dace a yi harbin ko bai dace ba. To duk haka dai ake.
To madalla, muna godiya Abdulkadir Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda a Najeriya. Sanata Kawu Sumaila, a ƙarshe kamar me zaka ce Dangane da shawara, ina mafita ga irin wannan hali da ke kaiwa ga jama'a su yi tunziri ga gwamnati?
Ina kallon wannan yana faruwa ne daga lokacin da mutane suka ga ba su da wata manufa, ai ba su da wata mafita gaba ɗaya, kamar masu mulki da masu ido da tozali na ƙasa sun dunkule guri guda, ba wanda yake ta tasu. To daga lokacin da aka samu irin wannan, za ka ga jama'a su ma suna ƙoƙarin ganin nemawa kansu mafita. To daga nan ne za a samu matsala. Matukar shugabanni suka fara jaddada halin ko in kula da dokokin ƙasa da damuwa da halin da mutane suke ciki, suka fara suka ɗauki abu na son zuciyarsu, to daga ran nan kamar kana gaya wa 'yan ƙasa ne cewa kuma ku je ku yi abin da kuke ganin shi zai fishe ku. Wannan ta nan ne abubuwa suke farawa.
A matsayin ku na 'yan majalisa, kun gamsu da alkawarin da shugaban ƙasa ya yi cewar za a sama wa al'umma sauƙi dangane da halin matsin rayuwa da ake fama da shi?
To wato ina kallon ni abin ya fi ƙarfin wannan maganganu na shugaban ƙasa fa a matsalar Najeriya. Akwai buƙatar shugaban ƙasa ya kira tattaunawa ta ƙasa, domin ba zan ce mu a majalisance ba, domin mu kanmu akwai rashin yadda tsakaninmu da 'yan ƙasa. Shugaban ƙasa ya kirawo tattaunawa ta 'yan ƙasa, su zauna su tattauna matsalolin siyasa, ma'ana political, socio-political, su duba economy, socio da kuma sauran tsarin gudanarwa na ita ƙasar. Haka idan aka gani ana yi da gaske, to mutane ko sun samu sauƙi ko ba su samu sauƙi ba, in dai suka yarda cewa da gaske na kan shugabanci suna yi, to an na tabbatar maka halin da ake ciki yanzu, in ba shugaban kasa duk ƙoƙarin da zai yi, kuma duk wanda ya zama shugaban kasa a irin wannan tsarin, ina tabbatar masa akwai ƙalubale, kwakwaran ƙalubale. Akwai buƙatar a zauna a haɗa shawarwari wacce za a iya yi wa doka idan 'yan ƙasa sun yarda, a ɗebo su a kawo su majalisa, a ba su a accelerated hearing, ma'ana a yi gaggawar mai da su doka, waɗanda kuma policy ne shugaban ƙasa zai aiwatar a yi shi, a haɗa da jam'iyyun adawa da kowa da kowa. Amma matsala fa ake ciki yanzu na ita gwamnati, babu jam'iyyar adawa da za ta iya checkmating ɗinta. Majalisa akwai rauni na yadda take tafi da al'amuranta, domin majalisar da baki ɗaya tana tafiya ne fuska ɗaya da ita da ɓangaren zartaswa, wanda wannan babban hatsari ne a ƙasa. Su kuma 'yan ƙasa ɗaiɗaiku da yawansu hangen da suke yi shine su maya za a yi su samu dama, ba wai faɗin suke yi domin a inganta ba. Don haka akwai buƙatar mu dawo ga drawing board, kamar yadda masu zanen gida suke cewa, a dubo a gani a ina aka samu matsalar nan, tattalin arzikinmu ya yake, ina ya kamata mu mai da hankali, mu tilastawa kanmu mu ɗau lokaci. Idan muka yi haka, to ina ganin za a samu matsala. Amma dokokin da muke amfani da su yanzu na constitution, dokokin da suka samar da majalisu, dokokin da suka samar da alkalai, abin da suke yi ga baki ɗaya sake tunzura 'yan ƙasa suke yi, babu doka da oda. Ko yaran nan abin da ya sa kaga sun je sun yi abin da suka yi, sun yi ne saboda suna kallon manyan su ma suna yin abin da suke so, babu wata doka da ta sa ko ta hana. Shine saboda haka system ɗin nan ya kamata a ce mu zauna mu zuba shi a tebur mu duba. Ko shi abokina, shi tsohon minista, ai yayi gwamnatin shekara 4, ina advisor na majalisa yana minista, amma an ka kula me abin da ya canza? Dolan doliya ko yanzu aka sake dawo da mu da muke wannan maganar, aka ce mu ne shugabanni a ƙasar nan, in baka ci sa'a ba matsalar sai ta faɗi lalacewa ma kamar da ta yanzu. Da haka dole mu gaya wa kanmu gaskiya, da shugaban ƙasa da 'yan adawa da majalisa da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin fararen hula da dukkanin wani wanda yake son ci gaba, a zauna a ji maganarsa, me ya kamata a yi wa wannan ƙasa tamu Najeriya ne.
To madalla, mun gode Sanata Kawu Sumaila. Barista Solomon Dalung, me za ka karkare da shi?
To, ina gani babban gudumawa shine wanda Senator ya kawo. A yanzu haka akwai rashin yadda tsakanin al'umma da shugabanci. Kuma idan yanzu in ba za a yi shi a fili dalla-dalla jama'a su gani ba, to babu abin da za ka iya yi zai gamsu da jama'a. Saboda haka ni ina ba da shawara, inda gwamnati ta saurare mu lokacin da mun ja hankalin su cewa kada a yadda a kai ga zanga-zanga.
A cikin waɗannan bukatun a duba guda ɗaya a ɗauka a biya kafin mu zauna a nemi tattaunawa da 'yan zanga-zanga. Gwamnati ta yi biris. To inda muka kai yanzu, muka kai wuri ne yanzu wanda dole ne fa shugaban kasa, kamar yadda ya ba da shawara, ya fita a yi kiran zaman masu ruwa da suke a Najeriya domin halin da kasan take a yi bayani a fili. Domin me kana ce mu sadakar da kai muna ma mutane, to a yi haƙuri, ku ba ku sadakarwa. Kuna kashe kuɗin gwamnati, kuna sayen motoci, kuna gina gidaje. Kaga wannan hankali bai ɗauka ba.
A ƙarshe, idan zan koma wajen Abdulkadir Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sandan Najeriya, ya za a iya samun horo ga 'yan sanda yadda za su riƙa tunkara al'amura cikin lumana da kwanciyar hankali ba tare da an kai ga irin tashin hankali da zai kai ga asarar rayuka ba?
Kamar yadda mai girma distinguished Senator Kawu Sumaila ya faɗa, kowa akwai da Allah ya shi, ka gane haka. Wani in yana da bindigar ka taɓa shi zai harba. Kamar na ga wani DPO kwana a Kano ne yana cewa idan dai aka taɓa ɗan sanda guda ɗaya, wallahi sai aka ce mutane. To gaskiya kamar da maka akwai rashin training enough a wajen 'yan sandan nan, shi ne matsalar 'yan sanda yanzu. Kuma dai kamar yadda mai Sanata Kawu Sumaila ya faɗa da shi da mai da malami na tsohon malami na a jami'a ga Solomon Dalung, matsalar Najeriya shugabanci kuma corruption. Corruption, idan da za a yi maganin corruption a Najeriya, wallahi tallahi kashi 90 na problem Najeriya will be solved. To amma matsalar mu kenan. Kuma kamar yadda mai girma Jalo ya faɗa, muna ji ana cewa mu sha mu kwanta mu sha wahala, an ce an gina gida ana, an sai gida ana, an sai ana, an yi kana. To sai sa talakawa aka tura su jikin bango har wannan aka zo ga haka. Ba gaskiya magana, su kansu ma 'yan sanda ai suke ji ba, 'yan sandan ma ba wanda suke ji ba. Albashin nawa ne 'yan sanda misali? Ba abin da ake musu. So ba da shi ne kawai su wanda da akwai da su ba su joyi mutane ma, wallahi wasu su ba da sun yi. To Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi. To baki da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Muna godiya ga bakinmu Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan majalisar dattijai mai wakiltar jihar Kano, wato Kano ta Kudu a Najeriya. Da Barista Solomon Dalung, tsohon ministan matasa da wasanni a tarayyar Najeriya, da Abdulkadir Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sandan Najeriya, da Barista Junaid Muhammad Zakari, shugaban gamayyar ƙungiyoyin cigaban 'yan kasuwar Singa a jihar Kano, da kuma Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar jihar Kaduna a Najeriya. A madadin su duka da kuma 'yan uwa abokan aiki, Abdullahi Tanko Bala ke cewa mu kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.